Ko kuma wani bangaranci ba. Olukoyede ya bayyana hakan ne sabanin rahotanni na suka da ake yadawa ana zargin hukumar da nuna bangaranci ta hanyar amfani da jam'iyya wajen bincika tare da gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifukan cin hanci da rashawa. Da yake magana a wajen wani taro da aka gudanar, shugaban hukumar ya bayyana cewar ƙarin waɗansu mambobin jam'iyya mai mulki ta APC an gurfanar da su a ɓangarori daban-daban kuma a lokuta daban-daban, sabanin rahotannin da ake yadawa cewa yayan adawa kawai ake bincika tare da gurfanar da su a gaban shari'a. A cewar shugaban hukumar ta EFCC, zai zama rashin adalci idan har aka ce hukumar na kaucewa bincike a kan waɗanda suka kasance 'yan jam'iyya mai mulki a Najeriya.
A nan kuma, kisan babban limamin Maru. Rahotanni sun ce an kashe wani babban limamin Maru da ke jihar Zamfara, Alkali Salisu Suleiman, tare da 'ya'yansa biyu da jikansa a hannun masu garkuwa da su. Wata mata da ta ke tsare daga hannun masu garkuwa da mutane wacce ta tsere kenan ta shaida al'umma cewa an kashe limamin. Alkali Suleiman dai tsohon alkalin kotun shari'a ne, kuma yana daga cikin mutane sama da 20 da aka sace wata 2 da suka gabata yayin wani hari a yankin na Maru, ciki har da wani sabon ma'aurata. A lokacin da aka sace shi, rahotanni sun nuna cewa yana fama da rashin lafiya, ko masu garkuwa da shi sun buƙaci a kai masa magani da kayayyakin sawa wanda iyalansa suka kai.
To nan kuwa, ta babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta umarci hukumar EFCC a kan cikin awanni 24 ta saki matar nan 'yar kasuwa Aisha Achimugu, wadda aka take tsare a hannun hukumar ta EFCC. Da ta yake ba da wannan umarni yayin zaman da aka gudanar, mai shari'a yan Eko ya jaddada cewar a bisa dukkanin tsare-tsaren da suka kamata da kuma da kuma tanade-tanade, tana da cikakken yanci na ganin an gudanar da bincikenta ta hanyoyin da suka kamata bisa zarge-zargen da hukumar ke aiwatarwa a kanta. Achimugu dai an kama ta ne kwanan nan a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe bisa zarginta da harkoki da suka shafi almundahana kuɗaɗe da haɗin baki da kuma mallakar kuɗaɗe da kadarori ba bisa ka'ida ba. Haka kuma matakin kotun dai ya kawar da dukkanin waɗansu rahotanni da ake yadawa cewa wato za a ci gaba da tsare tan a gaba a hannun hukumar ta EFCC.
A nan kuma, ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta ɗauki alhakin fashewar bama da ta halaka matafiya 26 a jihar Borno, cewar rahoton Reuters. ISWAP ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a dandalinta na Telegram. Wasu bamabamai da ake zargin Boko Haram ne suka dasa ya tarwatse a ƙarƙashin wata mota da ke tafiya da Kalabalge zuwa Gamboru Ngala, lamarin da ya faru da misalin ƙarfe 12 na rana a ranar Litinin, lokacin da wata mota ƙirar Isuzu ta taka bababan a kusa da garin Furunduma. A nan kuma, a gwamnonin yankin siyasa na Arewa ta Tsakiya sun amince da kaddamar da haɗin gwiwa aiki domin tunkarar matsalolin rashin tsaro da suka daɗe suna addabar yankin. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule, wanda kuma shine shugaban taron gwamnonin Arewa ta Tsakiya, ya bayyana hakan ne Wa yayin babban taron kwamitin tsaro na jihar da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Lafiya a jiya, Gwamna Sule ya bayyana cewa an cimma wannan matsaya ne bayan wasu taruka da dama da ƙungiyar gwamnonin APC da kuma gwamnonin arewacin Najeriya suka gudanar, inda aka tattauna matsalolin tsaro tare da shugaban hafsoshin tsaro Janar Christopher Musa. Ya bayyana cewa aikin haɗin gwiwar zai mai da hankali kan wuraren da suke fuskantar barazana irin su Wamba da Bakwas da iyakoki da ke tsakanin jihar Nasarawa da Benue da kuma Kogi.
To idan muka sake komawa arewa maso yammacin Najeriya kuwa, babban hafsan sojojin ƙasar nan na ƙasa kenan Oluyede ya tabbatar da cewa dukkanin 'yan bindiga da sauran masu ayyukan ta'addanci a yankin na arewa maso yammacin Najeriya za su fara fuskantar mummunan sakamako daga sabbin tsare-tsare da rundunar sojojin Najeriya ke aiki da su. Da yake magana a wani taro da aka gudanar, don ya tabbatar da cewar akwai kayayyakin aiki da dama tare da aiwatar da manufofi da za su taimaka wajen cimma dukkanin manufofin kawar da ayyukan ta'addanci a yankunan da aka jima ana fuskantar matsalolin. Ya kuma kara da cewar gwamnatin tarayya ta sayo waɗansu makaman yaƙi masu yawan gaske, har ma da tsarin da ya shafi fallasa dukkanin bayanan da aka iya ganowa domin tallafawa gudanar da shirye-shiryen sojojin na Najeriya.
An yi sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da karan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Rediyo, faɗi ra'ayi.
Madalla mai sauraro, bar kamu da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda daga ƙetare zan fara da labarin yadda Majalisar Dattawan Amurka ta yarda da ƙudurin dakatar da harajin da shugaba Donald Trump ke ƙaƙabawa sashen waje. Majalisar ta ƙara ƙuri'ar da kaso 49 zuwa 49, wanda hakan ya hana amincewa da ƙudurin. Wannan da ya biyo bayan rahoton da ya nuna cewa tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya karan farko cikin shekaru 3. Sanatoci uku daga jam'iyyar Republican, Rand Paul daga Kentucky da Susan Collins daga Maine sai kuma Lisa daga Alaska, sun goyi bayan ƙudurin tare da duk 'yan Democrats da 'yan Independent da ke zaune.
To a wani labarin kuwa, dubban mutane sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin Burkina Faso da Ouagadougou domin nuna goyon baya ga shugaban riƙon ƙwarya Captain Ibrahim Traore, da wato ɗauke da alluna dai da bushe-bushe a hannunsu, abubuwan bushe-bushe a hannunsu wanda suke ƙara. Masu zanga-zanga sun nuna fushinsu akan kalaman da shugaban rundunar sojojin wato Amurka Afirka Janar Michael Langley ya yi a farkon wannan watan da muka yi kwana da shi ne da Langley ya zargi Traore da amfani da albarkatun ma'adanin ƙasar domin amfanar da gwamnatin soji maimakon al'umma. Zanga-zangar dai ta biyo bayan sanarwar da hukumomin sojan suka fitar cewar sun bankaɗo wani shiri na fitar da na kifar da gwamnati.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar dala biliyan 410 domin cimma burin rage fitar da hayaki da ke gurɓata iska zuwa matakin sifili nan da shekarar 2060.
Sanata Bagudu ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a taron ƙarawa juna sani tsakanin ƙasashen kudancin duniya domin aiwatar da manufofin sauyin yanayi da adalci a sauya tsarin makamashi wanda cibiyar nazarin manufofi ta Afirka ta shirya. Bagudu ya ce Najeriya ta riga ta gano damar saka jari da ya kai dala biliyan 23 a fannoni kamar samar da wutar lantarki da isar da ita da kuma dafa abinci ta hanyar mai tsafta. Ya ƙara da cewa Najeriya na ƙoƙarin samar da amintattun hanyoyin samun kuɗaɗen aiwatar da waɗannan tsare-tsaren da wuri.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Inter Milan sun tashi wasa canjaras 3-3 a zazzafan wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai a daren da ya gabata. Ƙungiyar ta Italiya ta fara jefa ƙwallo guda biyu ta hannun ɗan wasa wato Marcus Thuram da kuma ɗan wasa Denzel, kafin ɗan wasa Lamine Yamal ya rama ta hanyar wani ƙwazo da ya shi kaɗai. Dan wasa Ferran Torres dai ya kawo Barcelona zuwa canjaras, amma kuma ɗan wasa Dumfries ya sake karawa Inter din kafin wato ƙwallon ya sake jefa ƙwallo kenan, kafin ƙwallon da mai tsaron ragar Inter Yan ya ci da kansa wadda ta sanya wasan ya daidaita. Duk da cewar da Inter din ta sha kashi a wasanni uku na gida a jere, kuma burinta na lashe kofuna guda uku ya rushe, amma tana nuna ƙarfin hali da kuma nagarta a wasannin da ake fafatawa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 1 ga watan Mayu na shekarar 1981 ne aka fara ayyana ranar ma'aikata a matsayin hutu na ƙasa baki ɗaya a Najeriya. Jam'iyyar PRP da ke mulki a jihar Kano ce ta fara ayyana ranar a matsayin hutu a shekarar 1980 kafin daga bisani gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin a hukumance.
Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi watsi da rahotannin da ake yaɗawa cewar 'yan siyasa sun karɓa iko da tafiyar da harkokin ƙungiyar, ciki har da ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu. Sannan kuma an ji yadda waɗansu 'yan bindiga suka yi garkuwa da wato wani babban limami a can jihar Zamfara tare da waɗansu iyalansa. Sannan an ji yadda wani abin fashewa ya afkawa wata ma'ajiyar makamai da ke bariki a barikin sojoji a can birnin Maiduguri. A ƙasashen ƙetare, dubban mutane ne suke gudanar da zanga-zanga a Burkina Faso domin nuna goyon baya ga gwamnatin mulkin soja.
Duka-duka abin da ya samu kenan.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, kuma karin magana ma a yau na cewa dariyar rana gishiri ake wa man kaɗe idan ake wato gishiri ke wa man kaɗe idan ruwa ya zo wato ya ji kunya. Dariyar rana gishiri ke yi wa man kaɗe idan ruwa ya zo ya ji kunya. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen labaran, shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood na Mai Martaba wanda Prince Aboke ba da umarni ya kasance cikin gawurtattun fina-finai da aka yi su da harsunan gida Najeriya, kuma zai iya lashe kambun gasar AMVCA ta bana. Ana iya kada ƙuri'a so 100 a lokaci guda, kuma babu wani kuɗi da ake biya domin kada ƙuri'a. Kawai a ziyarci www.africamagic.tv/ambca domin a kada wannan ƙuri'a. Mu haɗa hannu tare domin kawo wannan kambu gida. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.